فقال: أيكم يحفظ قول رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في الفتنة؟ قلت: أنا كما قاله. قال: إنك عليه أو عليها لجريء. قلت: فتنة الرجل في أهله وماله وولده وجاره، تكفرها الصلاة والصوم والصدقة والأمر والنهي. قال: ليس هذا أريد، ولكن الفتنة التي تموج كما يموج البحر. قال: ليس عليك منها بأس يا أمير المؤمنين، إن بينك وبينها بابا مغلقا. قال: أيكسر أم يفتح؟ قال: يكسر. قال: إذن لا يغلق أبدا. فقيل لحذيفة: أكان عمر يعلم الباب؟ قال: نعم، كما أن دون الغد الليلة، إني حدثته بحديث ليس بالأغاليط. فسئل من الباب؟ قال: عمر.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Usman ibn Affan da ke nan gadon ƙaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Asabar, daren Laraba. Yau muna 29 ga watan Jumada Thani, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1447, wanda kuma yake ya zo daidai da 20 ga watan 12 shekarar miladiya ta 2025. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu cikin littafin nan mai suna At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih, lafar al-Imam al-Allama Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Latif az-Zabidi rahimahullahu ta'ala. Wannan kuma shine darasinmu na 266 a cikin wannan littafi, wanda muna cikin hadisin Huzaifa ibn al-Yaman radiyallahu ta'ala anhu, hadithul fitna. Wani hadisi yana cewa: an Huzaifa radiyallahu anhu qala: kunna julusan inda Umar radiyallahu anhu. Daga Huzaifa ibn al-Yaman, Allah ƙara masa yarda, yake cewa mun kasance mun ayyukum yahfazu qawla rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil fitna, wane ne a cikin ku ya kiyaye maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dangane da fitina? Qultu, Huzaifa ya ce sai na ce, ana kama qalahu, ni na kiyaye maganarsa kamar yadda ya yi ta, wato ba daɗi ba ragi. Qala, sai ce, innaka alaihi aw alaiha la jari'un. Sayyidina Umar ya ce lalle kai akan wannan zance ko wannan magana ko akan abin da zaka hikaito na Annabi sallallahu alaihi wasallama na hadisinsa kana da ƙarfin hali. Qultu, Huzaifa ya ce sai na ce, fitnatur rajuli fi ahlihi, fitinar mutum da za ta same shi dangane da iyalansa, wa malihi ko dukiyarsa, wa waladihi da ‘ya'yansa, wa jarihi da maƙocinsa, tukaffiru has-salatu was-sawmu was-sadaqatu wal-amru wan-nahyu. To wannan sallah da azumi da sadaka da umarni da hani suna kankare ta. Qala, sai sayyidina Umar ya ce, laisa hadha uridu, ba wannan nake nufi ba. Walakin alfitnatu allati tamuju kama walakin alfitnatu allati tamuju kama yamuju albahr, ina nufin fitinar da take ya mutsewa. Qulna, sai muka ce, akana Umar ya'lamu albab, shin Umar ya san wannan ƙofa? Wato shi Shaqiq ibn Salama Abu Wa'il, wanda shi rawaci hadisin daga Huzaifa, sai ke tambayarsa.
Muka ce da shi, Umar ya san wannan ƙofar? Qala na'am, ya sani. Kama anna dunal ghadin laila, kamar yadda ya san gabanin gobe akwai dare, akwai dare tsakanin yau da gobe. Inni haddathtuhu bi hadithin laysa bil aghalit, lalle ni na gaya masa hadisi wanda yake na gaskiya, ba soki burutsu ba, ba kwashe-kwashe ba. Fahimna an nas'ala Huzaifata, sai muka ji kwarjinin mu yi wa Huzaifa tambaya. Fa amarna Masruqan, sai muka umarci Masruq. Fasa'alahu, sai ya tambaye shi. Fa qala, sai Huzaifa ya ce, albabu Umar, ƙofar ita ce Umar, ko shine Umar. Wani hadisi mun fara sharhinsa, mu yi magana akan fitina. Sai da Umar yana tambaya akan fitina cikin sahabbansa ko kuma abin sahabbai da yake suke zaune tare da shi, wa yake da wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda ya ji daga wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi magana akan fitina? Wanda muka ce wanda yana nuna maka cewa su kansu sahabbai ba wani wanda yake tutiyar cewa ya kewaye da sanin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya. Akwai wanda ya sani, akwai wanda bai sani ba, akwai wanda wani wanda yake ƙasa da shi zai ƙare shi da shi. Duk da girman Sayyidina Umar da matsayinsa da kusancinsa da manzo sallallahu alaihi wasallama, daidai zanto mai lizimtarsa, amma wannan bai hana shi ya tambayi wasu daga cikin sahabbai ba ko suna da wani hadisin da shi bai da shi. To wannan shine ɗabi'ar wanda yake mutum mai hankali, wanda ya san kansa, baya jiji da kai cewa ya san komai ko kuma cewa ba wani wanda zai iya kawo wani abin da shi bai sani ba. Saboda haka yake tambaya, a cikin ku akwai wanda ya kiyaye maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dai akan fitina? Huzaifa ibn al-Yaman ya ce, ni na ji ina da abin da na sani daga Annabi sallallahu alaihi wasallam game da wannan tambaya, kuma na kiyaye shi, na kiyaye maganar sosai, zan iya faɗarta ba daɗi ba ragi. To shine da farko sai ya bashi ansa akan fitina irin wadda Allah yake jarrabar kowane irin mutum da ita: fitinar iyali, fitinar dukiya, fitinar maƙoci. Allah zai iya jarraba mutum da fitinar iyali wanda za su shagaltar da shi ko su ja shi ya faɗa wani abu da yake ba daidai ba wajen neman biya musu buƙata. Innama amwalukum wa auladukum fitna, ce Allah ce ‘ya'yanku da matan, dukiyarku da ‘ya'yanku fitina ne kawai, saboda za su iya shagaltar da ku daga abin da yake wajibi a kanku, ko za su iya sa ku garin neman ku daɗaɗa musu ku saɓa wa Allah. To wannan fitina ce da mutum zai iya faɗawa a cikinta a dalilin dukiyarsa ko a dalilin iyalinsa ko ‘ya'yansa ko maƙocinsa, ya zanto akwai wani abu na haƙƙin maƙotaka da ya kasa yi masa wanda kuma ya kamata yi masa. To shine sai yake gaya masa cewa wannan fitina, sai ce Umar ya ce, ai ba wannan fitinan nake magana ba. Ce masa wannan fitina da mutum zai iya samun kansa cikin wani abu na laifi a dalilin waɗannan abubuwa, sallah da azumi da zakka ko sadaka ko umarni da kyakkyawan abu ko hana mummuna, zai iya kankare masa wannan, tunda alhasanatu tuzhibu sayyi'a wa atbi'i alhasanata sayyi'ata alhasanata tamhuha. Sai na Umar ya ce ba wannan nake tambaya ba, wannan wata fitina ce da takan samu ɗaiɗaikun mutane, kuma kowanne shi karan kansa ya san da abin da yake ciki, ba fitina ce da in ta shafe shi ta shafi kowa ba. Wannan alfitina ce khassa ce, ba ita wanne yake shi yana tambaya ne akan alfitnatu allati tamuju mawjal bahr, wacce in ta zo take yamutsewa, ta hautsi ne, ta gauraye, ta haɗu, ta gama kowa da kowa, da wanda ya tsokano ta da wanda bai san ma da ita ba. Idan ta zo ta shafi kowa da kowa, ita yake tambaya akai, alfitnatul amma, mai gamewa, mai gaurayewa, Da take ya mutsewa ta gauraye kamar igiyar ruwa yayin da ta taso, take toroko, take tsiri a cikin ruwa, ruwa yana ta jujjuyawa ko ina da ina zai game. To irin wannan nake tambaya. Shine ce walakin alfitnata allati, ay uridu alfitnata allati tamuju mawj albahr. To shine sai ya ce da shi laysa alayka minha ba'sun ya amiral mu'minin. Zai fa ya ce wa sayyidina Umar baka da matsala da wannan, baka da matsala da wannan. A ruwayar Rib'i ibn Hirash da yana da cikin da suka rawaito hadisin, kamar yadda yake cikin Muslim da Musnad Imam Ahmad, sai yake cewa tu'radul fitanu, ana wato gindayo da fitintinu alal qulubi akan zukata, kal hasiri udan udan, kamar tabarma, kamar tabarma, wato ana abin nan a bujiro da ita akan zukata, za ta samu ta mamaye zukatan mutane kamar da kasan ibn nan kabar tabarma da ake saƙawa, haka ake ɗaukan ta ɗaya bayan ɗaya ana saƙa ta har ta zama ta zama babba, za a shimfiɗa mutane da yawa su iya amfana da ita, su zauna a kanta. To haka fitina za ta dinga tahowa kaɗan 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 tana faɗi a bisa zukata, udan udan. Fa ayyu qalbin ushribaha, duk zuciyar da ta kwankwaɗi wannan fitina, nukitat fihi nuktatun sauda, to za a yi wani ɗigon baƙi a cikin wannan zuciya. Wa ayyu qalbin ankaraha, duk zuciyar da ta nuna rashin yarda da wannan fitinar, ta ƙi ba da gudun baya ko goyon baya ko gudunmawa wajen yaɗuwar wannan fitinar, nukitat fihi nuktatun bayda, za a yi ɗigo fari a cikin wannan zuciya. Wato yayin da fitinar ta taso, duk wata fitina ta taso, idan mutum ya rungumi fitinar ya karɓe ta hannu biyu biyu ya shiga dubu dubu, to za ta bar wani ɗigo a cikin zuciyar shi baƙi. Yayin da wata ta taso ita ma ya rungume ta, sai wani baƙin ya sake ƙaruwa a cikin zuciyarsa. A haka a haka wannan baƙin yana ta ƙaruwa, game da kasan saƙar tabarma, ana saka abin nan ɗin tabarma ana saƙawa tana ƙara girma, tana ƙara faɗi. To haka zuciyar ita ma ana ta wannan ɗigo baƙi a kanta, tana ta ƙara baƙi, tana ta ƙara baƙi. Ita kuma waccan zuciyar da duk fitinar da ta tunkaro ta za ta ƙi yarda da ita, ta ƙi amincewa da wannan fitinar. To ita kuma wannan zuciyar tana ƙara fari, tana ƙara haske. Shine ma'anar fa ayyuma qalbin ushribaha nukitat fihi nuktatun sauda, wa ayyuma qalbin ankaraha nukitat fihi nuktatun bayda hatta tasira ala qalbayn. Har ya zanto zukata na al'umma iri biyu ne. Akwai zukatan da sun yi baki baki irin, akwai ko waɗanda suna nan fari fari kal. Yace ala abyada mithli as-safa fala tadurruhu fitnatun ma damat as-samawati wal ard. Ɗaya zuciyar faraƙal, wannan zuciyar ba wata fitinar da za ta zo ta cutar da ita, ta samu kuɓuta daga kowace irin fitina. Ma damat as-samawati wal ard, wato har abada. Wa wal akharu aswad mirbad kalkuz mirbadan kalkuz mushakhiyan la ya'rifu ma'rufan wa la yunkiru munkaran. Ɗaya zuciyar kuma za ta zama baƙa ƙirin, baƙa ƙirin, sannan a kife kamar yadda ka san kifaffen kofi, kifaffiyar abin nan, kofi wanda babu wani abu na alheri da zai samu gurin shiga, in ma akwai wani a ciki ya bare. To haka zai zanta zuciyar ta koma ta juye. Saboda haka babu wani alheri da ta sani da za ta yi na'am da shi, babu kuma wani mummunan abu da zai zo da za ta yi tir da shi. La ya'rifu ma'rufan wa la yunkiru munkaran. Alheri ba zai karɓa ba, munkari kuma ba zai yaƙe shi ba. To kaga zuciyar ta riga ta mutu murus, ta lalace. Illa ma ushriba min hawa, sai wanda ya daidai da san zuciyarsa. Wani alheri ba zai karɓe shi ba sai wanda daidai da zuciyarsa. To shine a sayyidina Huzaifa ibn al-Yaman yake ga Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu cewa akwai wannan fitinar, amma inna bainaka wa bainaha baban mughlaqan, tsakaninka da ita akwai wata ƙofa wacce take rufaffiya ce, rufaffiya ce. Ma'ana wannan fitinar ba za ta bayyana ba kana da rai, ba za ta bayyana ba lokacin rayuwarka. Ibn al-Munayyir yake cewa athara Huzaifatu al-hirsa ala hifz as-sirri ولم يصرح لعمر بما سأل عنه، وإنما كن عنه كناية وكأنه كان مأذونا في مثل ذلك. Anan za mu ga ya ce ke za mu ga Huzaifa ibn al-Yaman ya zabi ya tsare wannan sirrin, bai bayyana wa Sayyidina Umar komai a fili ba yayin da ya tambaye shi, ce tsakaninka da wannan fitinar akwai ƙofa, ƙofar kuma a rufe take, babu wani abin da zai bayyana kana da rai. Saboda haka sai masa kinaya, kamar ka ce izini aka ba shi cewa kai ya faɗa masa ƙarara, kai ya gaya masa abin da yake ciki. Abul Hasan ibn al-Battal shi kuma yake ta'aliki akan wannan tattaunawar, yake cewa inda ma tanakkaba Huzaifatu hina sa'alahu Umar fajawabahu an fitnati ar-rajul fi ahlihi wa malihi wa waladihi wa jarihi wa lam yujawihu an fitnati al-kubra. Sayyidina Huzaifa ibn al-Yaman ya kauce lokacin da Umar ya yi masa tambaya, bai ba shi ansa game da fitinar da take babba ba, sai ya gaya masa ƙaramar fitina da take ɗan samun mutum, za ta ɗan sa shi ya yi wani abu saboda daɗaɗa wa iyalansa ko ‘ya'yansa ko ya ɓata maƙocinsa, amma bai ba shi labarin, bai ba shi ansa da ta shafi fitinar nan babba ba, wacce za ta ringa yamutsewa ta gauraye kamar ruwan teku. Me yasa bai ba shi labarin wannan a fili ba ƙarara abin da zai wakana? Ce li alla ya ghummahu wa yushghila balahu, in ya gaya masa zai sa masa damuwa, zai sa masa damuwa kuma hankalinsa ya tashi. A matsayinsa na khalifa, shugaba wanda abubuwa da yawa suna kansa na kula da al'umma, da aka gaya masa irin maganar nan da za ta tashi hankalinsa, za ta ɗauke masa hankali, ba zai iya samun nutsuwa ya yi aikin da yake gabansa ba. To shi yasa sai bai gaya masa ba. Ala tara qawluhu li Umar laysa alayka minha ba'sun ya amiral mu'minin, baka ga maganar da ya gaya masa ba ne? Sai ce masa yayi baka da matsala da ita ya amiral mu'minin, fa inna bainaka wa bainaha baban mughlaqan, tsakaninku akwai wata ƙofa da take rufe. Walam yaqul lahu anta albab, bai ce kai ne ƙofar ba. Wa huwa ya'lamu anna albaba Umar radiyallahu anhu, tare da ya san cewa ƙofar Umar din shine ƙofar, amma sai bai ce kai ne ƙofar ba. Fa inna ma arada Huzaifatu alla yuwajihahu bima yashqu alayhi wa yuhimmuhu. Abinda Huzaifa yayi shine bai gaya masa magana za ta dame shi ba, bai gaya masa magana za ta sa masa damuwa da bakin ciki ba. Wa arrada lahu bima fahima anhu Umar radiyallahu anhu annahu huwa al-bab. Ibn al-Battal ya ce amma ya masa shagube, ya masa hannunka mai sanda da ta sa shi Umar ya fahimci shine ƙofar, amma bai fito ya gaya masa ba. Walam yusarrih lahu bidhalika, bai fito karar ya gaya masa ba. Wa hadha min husni adabi Huzaifa, wala da kyakkyawan ladabi da tarbiyyar da Huzaifa yake da ita wajen fuskantar manya da maganar da ta dace. Ibn Sa'ad a cikin Tabaqat ya ruwaito da sanadi sahihi daga Rabi'i ibn Hirash, shi wanda ya ruwaito wannan hadisin ko ɗaya daga cikin wanda suka ruwaito wannan hadisin daga Huzaifa. Huzaifa ya ce kuntu waqifan ma Umar ibn al-Khattab bi Arafat. Wata rana muna tsaye tare da Umar a filin Arfa, wato lokacin aikin hajji. Sayyidina Umar yayi hajji, shi ma Huzaifa ibn al-Yaman yayi hajji tare da shi, suna tsaye a filin Arfa. Huzaifa ya ce wa inna rahilati la bi janbi rahilati, ga abun hawa na kusa da na abun hawan Sayyidina Umar, wa inna rukbati la tamussu rukbatahu, saboda kusancin da muke da shi har gwiwata tana taɓa gwiwarsa, yadda muka ɗamfare da wanda suka je hajji suka tsaya tsayuwar Arfa ba za su bar wannan wuri ba sai rana ta faɗi. Wannan ita ce Shine hukunci, ba a barin gurin kafin ranar faɗuwar rana. Yace muna jiran rana ta faɗi mu taho Muzdalifa, da anan ne za su kwana. Falamma ra'a takbiran nasi wa du'a'ahum wa ma yasna'una a'jabahu zalika. Yadda Umar ya dubi jama'a waɗanda suka zo hajji, ya ga yadda suka dage wajen addu'a, suna ta ambatan Allah da kabbara, abin ya bashi sha'awa ƙwarai da gaske. Wannan al'ummar musulmi ce kuma ga su fululu sun zo sun taru guri guda, suna ta roƙon Allah, suna ta girmama Ubangiji. Abin ya bashi sha'awa. Sai ya ce wa Huzaifa, ya Huzaifatu, kam tara hadha yabqa lin nas? Zuwa wani lokaci kake ganin wannan abin na farin ciki zai ci gaba da wanzuwa ga mutane? Tunda ya san cewa Huzaifa sahibu sirrin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Nabi ya gaya masa abubuwa da yawa waɗanda za su faru wanda ba su faru ba. Ce ya yaushe kake zaton cewa irin wannan abin na farin ciki, al'ummar musulmi su taru wuri guda suna ta roƙon Allah, yaushe zuwa yaushe kake ganin abin zai ci gaba da wanzuwa? Fa qultu, sai Huzaifa ya ce wa Sayyidina Umar, alal fitnati babu, akwai wata ƙofa da ta yi katanga tsakaninmu da fitina. Fa idza kusira albab aw futiha kharajat. Duk sanda aka karya wannan babun ko aka ƙofar nan ko aka buɗe ta, to fitina za ta fito. Fa fazi'a, sai Sayyidina Umar ya firgita, wannan magana sai ta firgita shi. Fa qala, wa ma zalika albab? Ƙofa ce wannan. Wa ma kasru babin aw fathu, me zai yi a karya ƙofar? Me zai faru a karya ƙofar ko a buɗe ta? Sai Huzaifa ya ce masa, rajulun yamutu aw yuqtal, wani mutum ne da zai mutu, shikenan ƙofar ta buɗe, ko a kashe shi ƙofar ta kare. Sai na Umar ya ce wa Huzaifa, ya Huzaifa, ma tara qaumaka yu'ammiruna ba'di? Wa kake ganin mutanenka, ina nufin sauran al'umma ta musulmi, wa kake zaton bayana za su zaɓa a matsayin amirul muminina? Sai Huzaifa ya ce da shi, ra'aytu an-nasa qad asnadu amrahum ila Uthman ibn Affan. Naga mutane sun danganta al'amuransu, wato sun yarda da Uthman ibn Affan. A yadda naga sun yarda da shi, suna girmama shi, saboda sabiqatihi lil Islam, yana cikin farko farkon da suka shiga musulunci, wa jihadihi wa tadhiyatihi, yayi jihadi, ya sadaukar da dukiyarsa, ya sadaukar da komai nashi, wa qurbihi min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kusancin sa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zamantowarsa sirikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya aure ƴaƴansa biyu, sannan bi sinnihi, da shekarunsa, da lokacin ai ya girme sai na Ali, ya girme shi ba nesa ba kusa ba, dattijo ne. Sannan kuma gashi yana da al'umma, dan yana da wato dan dangi ne, ba wanda za a rena shi ba ne. Saboda haka mutane kuma sun ba su yadda saboda taimakon da yake yi. To sai yake ce masa, ina ga mutane, kaga nan bai ce na ji Annabi ya ce ko wani abu, bai ba shi nassi ba, sai nuna cewa abin da ya fahimta daga mutane kenan. To kaga wannan yana nuna cewa Sayyidina Umar ya dan sigi wani abu daga maganganunsa da Huzaifa, cewa abin yana da alaka da shi. Imam Nawawi alaihi rahmatullah a sharhinsa shi kuma sai yake cewa, wa yahtamilu an yakuna Huzaifatu alima annahu yuqtal. Tana yiwa Huzaifa ya san cewa za a kashe Sayyidina Umar, walakinahu kariha an yukhatiba Umar radiyallahu anhu bil qatl. Amma yaga bai dace kawai ya fuskanci Sayyidina Umar ya ce za a kashe ka ba. Fa inna Umar radiyallahu anhu ya kana ya'lamu annahu huwa al-bab. Shi kansa Umar ya san cewa shi din ne ƙofar, shi din ne ƙofar. Kama jaa mubayyanan fi sahih anna Umar kana ya'lamu man al-bab kama ya'lamu anna qabla ghadin al-layla, kamar yadda zuwa cikin hadisin da muke karantawa da shi Huzaifa yake cewa Umar ya san wane ne ƙofar, kamar yadda ya san kafin gobe sai dare ya zo, sai dare ya sannan gari ya waye a shiga gobe. Fa ata Huzaifatu radiyallahu anhu bi kalamin yuhassilu minhu al-gharad. Sai Huzaifa yayi magana da ta biya buƙata, wanda haka ake son magana Da manya, ka yi magana da za su fahimce ka, ba sai ka fito kana ta magana ɓaro-ɓaro ba. Za su wani ko wa'azi yake ba sai ya ta caɓo magana wata da nauyi, wata ba daɗin faɗa. Mutanen da suke gaban ka da yadda ka ɗan yi ishara za su gane. Sai ka fito ɓaro-ɓaro ba kana wani ka ce kai tsage gaskiya kake ba. A san wani ne kallon zai ce kaga ya amiral mu'minin, kashe ka fa za a yi. Kaga ai ba daɗin faɗa. Eh, ba daɗin faɗa. To shi yasa ya ji magana da zai fahimci me ake nufi. Ma annahu laysa ikhbaran li Umar bi annahu yuqtal, tare da cewa ba gaya masa cewa za a kashe shi ba, cewa a tsakaninku akwai wata ƙofa ba ka da matsala da ita, haka ma ce masa ba ka da matsala da ita, a tsakaninku akwai ƙofar da take a rufe. Ibn Hajar yake cewa wa ka'annahu masala al-fitna fitan bidarin wa masala hayata Umar bibabin laha mughlaq. Wato kamar Huzaifa ibn al-Yaman a zancensa ya kwatanta fitina da wani gida, sai abin nan, sai kuma ya kwatanta rayuwar Sayyidina Umar da wata ƙofa wacce take da murfi. Wa masala mautahu bi fathi dhalika al-bab, ya kwatanta mutuwar Sayyidina Umar kuma da buɗe wannan ƙofa. فما دامت حياة عمر موجودة فهذا الباب المغلق لا يخرج منه مما هو داخل تلك الدار شيء. To matuƙar Sayyidina Umar na nan da rai, idan Sayyidina Umar ya bar duniya, faqadin fataha zalika albab, to ƙofar ta buɗe. Fa kharaja ma fi tilka dar, abin da ke cikin wannan gida na fitintunu kuma zai yi ta fitowa. Shine ya ce da shi a yuksaru am yuftah? Qala yuksar. Qala idhan la yughlaqu abadan. Za a karya ta ne ko za a buɗe ta? Yace a za a karya ta. Ce to in haka ne la yughlaqu abadan, har abada kuma za ta rufu ba. A kitabu siyam ya zo da ziyada. A kitabu siyam yake cewa zaka ajdaru alla yughlaqa ila yawm alqiyamati. In haka ne kuwa wannan ƙofa ba za ta rufu ba har alkiyama ta tashi. Daga ranar da ta kare ko aka buɗe wannan ƙofa, to fitintunu sun dinga shigowa cikin wannan al'umma kenan, kuma ba za su dakata, ba za su tsaya ba har alkiyama ta tashi. Kuma haka abin ya kasance. Duk wata fitina da kake gani tun daga kare wannan ƙofar ta fara fitowa, kuma ga ta nan kullun sabuwa kake ji, kullun sabuwa kake ji. Fitina iri-iri da ta shafi addini, ta shafi rayuwa, zamantakewa. In ana ƙoƙarin a toshe wannan, sai ka ji wata ta ɓalle a can, a manta a bar wannan lokaci a yi can kuma ɗu. Ana ƙoƙarin a ga cewa an gyara wannan abin da wasu suka ɓata, suka shigo da wasu abubuwa, sai ka ji wani ya ɓallo kuma wata ɓallalliya da za a haƙura da wannan ko a tafi tashi, wataƙila tashin ta ninninka ta waɗannan, shi tashi ta ƙunshi ta waɗannan wa ziyada. To kuma haka abin zai ta tafiya, kakka zai cewa wai an ƙare kenan. Wanda zai ce maka malam sai kun tashi tsaye fa abin nan fa, ce ai ba za ka fara ba kuma zai daina ba. Tsayen kuma dama ya tsaye ake, wanda tsaye za mu tashi in dai ba tsuntsu za mu riƙa yi ba ko kafa katako za mu yi. Sai mutum ya rubuto maka malam fa sai kun tashi tsaye. To a zaune muke? Akwai wani abin da zai wuce wannan? Ba mu da wani abu da za mu ce wannan. Za mu ɗauki bulala ne muna bin mutane muna dukan su. Sai mutum ya ɗauko wata lalata da wani ya zo ya yi, ko wasu abubuwa da suke ta faruwa ko a wani ƙauye ko a wani, sai turo maka malam sai kun tashi tsaye, akwai aiki a gaban ku. Shi ba shi akwai aiki a gaban ku. To waɗannan abubuwa ba suka fara ba, ba yanzu aka fara ba, kuma ba za su ƙare ba. Yadda kin Sayyidina Umar ɗin ya faɗa cewa za ka ashdaru Allah yughlaq ila yawmil qiyamah, ƙofar ta buɗe kenan, ba kuma za ta rufu har ƙiyamar ta shi. To ni na isa rufe ta?
Har aka ce in tashi tsaye? Abba, ya kake dariya? Kowa ne ya san irin ƙoƙarin da malaman sunna suke yi. Wanda duk zai ce wai malamai sun shantake, sun yi waye waye, bai musu adalci wallahi. Ba waɗanda suka sa al'umma gaba suna karantar da su, ni dai a ƙasar nan, kamar malaman sunna. Da wahala kaga an buɗe wani masallaci na khamsu salawat ko na juma'a kaga ba a darasi. Sai kaga wani ɗan darasi da ake yi tsakanin magariba da isha'i, bayan asuba, sai ka ɗan sa. Kullum aiki kenan. To me za a yi da ya wuce wannan? Lalacoci da tarurruka da waye ƙashin ana ta yi. To amma duk da haka wani sai ka ga yana kamar gani ake kamar bacci kuke yi. Sai kun tashi fa malam, sai fa kun tashi. Ya ɗauko maka wani ɗan tatsi ne ko wani Kala Kato, ya je yana ɓarna. Ko Kiristoci sun je wani ƙauye suna abin da sai jeho maka. To ya zan yi da su? Eh, wai mun tare abin nan. To sai kenan sai mu bari kai ka zo ka tare. Babu inda babu juhud na Ahlus sunna, babu shi, babu shi. Ibn Battal yake cewa li anna al-ghalqa inma yakunu fi sahih. In kaga an ce a rufe ƙofa, to ƙofa tana lafiya, lafiyar ƙofa ce, bata kare ba. Wa amma al-munkasir fa huwa hatkun la yujbar. Amma wanda ya kare, to shikenan, wannan ba zai ɗori ba. Wa fatqun la yurqa, wata abin nan ce, yaga ce wacce ba za ta sa mata maho ko faci ba. Ibn Hajar ya ce wa yahtamilu an yakuna kanna 'anil maut bil fath wa 'anil qatl bil kasri. Yana yiwa Sayyidina Hudhaifa ibn al-Yaman yayi wa mutuwa alkunya a nan da budewa, sannan yayi wa kisa alkunya da karyawa. ولهذا قال في رواية ربعي: فقال عمر: كسرا لا أبا لك. Shi karyawa shi kansa yayi mamaki, tunda karyawa abin ya lalata shi komai kuma. Lakin baqiyatu riwayat Rib'i tadullu ala ma qaddamtuhu, fa inna fihi wa haddathtuhu anna dhalika albab rajulun yaqtul aw yamut. Sai dai riwayar Rib'i tana nuna cewa ba ma wani rufa abin yayi ba, bai yi maganar kisa ko mutuwa ba, yayi maganar cewa rajulun yaqtul aw yamut. Saboda ba a cikin alkunya ya faɗi kisan da mutuwar ba. Wa inna ma qala Umar zalika i'timadan ala ma indahu min an-nusus as-sariha fi wuqu'i al-fitnati fi hadhihi al-umma. Abinda Umar yana da nasussuka da yawa da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ji wasu daga cikin sahabbai suka ji, na cewa al'umma za ta shiga cikin yamutsi da fitina. Nabi ya sanar da sahabbansa a munasabobi daban-daban, ya nuna musu cewa al'ummarsa za ta shiga cikin yamutsi da fitintunu da rigingimu a tsakaninsu. Duk sahabbai sun san wannan, kuma abu ne zai ta faruwa har alƙiyama tashi. Akwai hadisin da Imam Bukhari da kansa ya rawaito cikin Kitabul I'tisam, hadisin Jabir dan Abdullah, yayin da fadar Allah subhanahu wata'ala ta sauka: "Qul huwal qadiru ala an yab'atha alaykum 'azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'an yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd." Yace Allah shi mai iko ne, kace shi mai iko ne, ala an yab'atha alaykum 'azaban min fawqikum, a bisa cewa zai iya aiko muku azaba ta saman ku, aw min tahti arjulikum, ko kuma ya aiko muku azaba ta ƙarƙashin ƙafafuwanku, aw yalbisakum shi'an, ko ya gauraya ku ƙungiyoyi daban-daban, wa yuziqa ba'dakum ba'sa ba'd, sashin ku ya ɗanɗani kuɗar sashi. Lokacin da wannan aya ta sauka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya karanta "Qul huwal qadiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum aw min fawqikum", sai ce: "A'udhu bi wajhik." Allah, ina neman tsari da fuskar ka, na Allah kai mana tsari da za a saukar maka, saukar mana da azaba daga sama ta halaka mu. Da ya ce aw min tahti arjulikum, sai ya ce: "A'udhu bi wajhik", ina neman tsari da fuskar ka ya Ubangiji. Yayin da ya ce aw yalbisakum shi'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd, sai ya ce, sai manzo Allah ce: "Hadha ahwan, hadha aisar."
Wannan da sauƙi, wannan da dama dama. Azabar da za ta Allah zai saukar da ita daga sama, irin wanda ya saukar wa mutanen Annabi Nuhu ko Hudu ko Salihu, wannan azaba ce ba ƙanƙanuwa ba, dan za ta share kowa da kowa ne. Haka nan wanda za a ɗauko ta ƙasa, irin wanda aka saukar wa mutanen Annabi Nuhu, aka ko girgizar ƙasa, wannan ita ma azaba ce wacce take mustasila, mustasil, zai katse mutane ne duka. Amma aw yalbisakum shi'an wa yuzika ba'dakum ba'sa ba'd, wannan ya gauraya ku ƙungiyoyi ƙungiyoyi, ku rarrabu kuna faɗa da juna, wannan da sauƙi, dan ba ku iya ƙarar da kanku ba, gare ku kakkashe kanku. Shi yasa Annabi ya ce wa hadha ahwan, wannan da dama dama. Saboda haka Umar al-Faruq radiyallahu anhu ala al-haqiqa yana sane da abin da Huzaifa ya ba da labari cewa khilafarsa, shugabancinsa ɗin nan, wata ƙofa ce da za ta hana wato ɓuɓɓugowar fitintunu zuwa ga al'umma. Matuƙar yana nan a matsayin khalifa, to zai al'umma za ta samu kariya daga ɓarkewar fitintunu a zamaninsa. Kuma ya sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa cewa rayuwarsa ita ce wannan katangar. Ko ba komai ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa cewa zai shahada, ya nuna masa zai shahada. Hadisin usbut Uhud, fa inna ma alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidan. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da Sayyidina Abubakar da Umar da Usman suka hau kan dutsen Uhudu, sai dutsen ya girgiza, sai Annabi ya ce usbut, nutsu Uhud, ka nutsu, a kanka akwai annabi ne da siddiƙi da shahidai guda biyu. Saboda ga annabi ga siddiƙi shine Abubakar, Abubakar Siddiq ya rasu, shahidai guda biyu kaga Umar da Usman su ne. Saboda ya san cewa zai tafi zuwa ga Allah ta hanyar shahada, kuma wani shahidin zai biyo bayansa, kuma haka aka yi, ya tafi, Usman ya zo, shi ma ya shahada. Shi yasa ya ce na'am, kama anna al-ghuduna al-ghad al-layla, ay alima Umar anna al-baba nafsuhu, anna al-baba nafsuhu. Umar ya san cewa shine wannan ƙofar. Kama la shakka anna al-yawm alladhi anta fihi yasbiqu al-ghad alladhi ya'ti ba'da. Kamar yadda kasancewa yau da kake ciki kafin gobe sai an samu dare tsakaninsu. To haka ya sani, ma'ana sanin da ya yi wa abin sani ne na yaƙini, na tabbas, ba shi da wani kokonto, ba shi da wata tababa, yana da tabbas akan abin da Huzaifa yake gaya masa. Wannan yake nuna maka labari irin na su Huzaifa labari ne da yake haifar da yaƙini a cikin zuciya, da yake haifar da yaƙini da tabbaci, babu kokonto a cikinsa. Kamar yadda ya san cewa babu kokonto tsakanin yau da gobe akwai dare. Fahimna an nas'ala Huzaifa. Abu Wa'il yake cewa sai muka ji kwarjinin ba za mu iya tambayar Huzaifa wane wannan ƙofar ba, wannan almajiran Huzaifa da yake ba su hadisi. Fa amarna Masruqan fasa'alahu fa qala al-babu Umar. Sai muka umarci Masruq ibn al-Ajda, tabi'i ne, sai muka ce ya tambaya mana shi. Wannan yana nuna irin ladabin da suke da shi da tarbiyyar da suke da ita lokacin da suke gaban manyansu suna ɗaukan karatu. Saboda haka muna son mu tambaye shi amma mun kasa saboda haibarsa. Huzaifa kana rajulan mahiban, mutum ne mai haiba, mai cika fuska, game da Sayyidina Umar din yake, shi ma rajul ne mahib. Game da Abdullahi dan Abbas yake cewa yana so yayi wa Sayyidina Umar wata tambaya, shekara 2 ya kasa yadda zai tambayar, saboda duk inda suka haɗu da shi sai ya cika masa ido, duk ba zai iya ba. To haka Huzaifa yake rajul mahib. Sai ya ce muka kasa tambayarsa. Masruq shine yake da ƙarfin hali da yake irin masa tambayoyi irin wannan, shi kuma saboda iliminsa da yake da shi Yana da ilimi mai yawa kuma yana da matsayi sosai. Yana daga cikin manyan tabi'ai. Masruq ibn al-Ajda mutumin Kufa ne, yana ɗaya daga cikin wato keɓantattun almajiran Abdullahi dan Mas'ud a Kufa. Yana cikin kuma manyan almajiran na Aisha radiyallahu ta'ala anha. Su ne suka yada hadisan na Aisha a Kufa. Sukan zo tsakaninsu da Aisha suka yi hijab, tana bayan hijabi suna mata tambayoyi, tana gaya musu hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su suka kai hadisan Annabi ya shiga hadisan Aisha da ta rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaɗa a Kufa cikin ƙasar Iraki. Saboda haka sai muka ce kawai ya tambaye mana shi, sai ya tambaye shi, wa qala albabu Umar. Ibn Rajab a cikin Fathul Bari yake cewa wa kana Hudhaifatu akthara an-nasi su'alan lin-nabi sallallahu alaihi wasallam. Hudhaifa yana cikin masu yawan yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya. Yana da yawan tambaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman game da fitintunu da za su zo a ƙarshen zamani. Wa aktharun nasi ilman biha, za ka zanto ya fi kowa sanin waɗannan fitintunu. Fakana indahu an annabi sallallahu alaihi wasallam ilmun bil fitan al amma wal khassa. Saboda haka ya zanto ya samu ilimi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam game da fitintunu waɗanda suke keɓantattu ko kuma fitintunu masu gamewa. Yana cewa kanan nasu yasaluna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil khair wa ana as'aluhu anil sharri makhafata an yudrikani. Shi mutane suna yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya ne game da alkhairi. Kowa ya zo da tambaye shi falalar wani abu, falalar sallah, falalar ciyarwa, falalar azumi, falalar kaza. Shi kuma yana tambaye shi game da sharri ne, gudun kada ya riske shi. Araftu sharra la lisharri lakin litawaqih wa man la ya'rifu sharra min alkhair yaqau fihi. Baka san sharri ba, baka iya gane akwai sharri akwai alheri ba, sai ka fada ciki. Yasa wani marubuci yake cewa kana yawmu an Arafa yawma an Arafa al-insanu al-shaytan aw iblis kanat fatihat al-khair. Daga ranar da ɗan adam ya san iblis, to da ranar alheri ya buɗe masa, domin ya san duk abin da ya fito daga wannan ba alheri ba ne. Ya san iblis, ka san shaidan, to shikenan ka gano kan alheri inda yake. Zaka duk abin da aka ce haza min amali shaitan, zaka gane cewa ai wannan ba alheri ba ne, ai wannan aikin shaidan ne. Sai Allah ya nuna masa inna haza sai da aka nuna shi bi ismil ishara, aduwwun laka wa li zawjika. Wa huwa haddatha Umar bi tafasil al-fitan al-amma wa bil bab alladhi bayna an-nas wa baynaha wa annahu huwa Umar. ولهذا قال ya gaya wa Sayyidina Umar abin da zai kasance na fitintunu da ƙofar da take tsakanin Sayyidina Umar da wannan fitintunu, kuma shi Sayyidina Umar shine ƙofar. Shi yasa ya ce inni haddathtuhu hadithan laysa bil aghalit, na gaya masa hadisi, wato hadisin da na ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su kiburutsu ba, ba kwashe kwashe ba. Abu Dharr Al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu yayi muwafaqa da Huzaifa wajen ruwaito wannan, wajen ma'anar wannan hadisin. At-Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Awsat, At-Tabarani a cikin littafinsa Al-Mu'jam al-Awsat ya ruwaito ta hanyar Muhammad ibn Khazim Abi Muawiyah ad-Darir, shi kuma daga Sarri ibn As-Sari ibn Yahya, daga Al-Mu'alla ibn Ziyad, daga Al-Hasan al-Basri, daga Abu Dharr. Abu Dharr yake cewa laqiya Umar ibn al-Khattab, ya haɗu da Umar dan Khattab, fa akhadha bi yadihi fa ghamazaha. Sayyidina Umar ya kama hannun Abu Dharr sai ya matsa hannunsa, ya kama hannunsa sai ya matsa hannunsa. Wa kana Umar rajulan shadidan, Umar yana da ƙarfi, mutum ne ƙarfa. Fa qala arsil yadi ya qufl al-fitna. Abu Dharr sai ce ya qufl al-fitna arsil yadi, kai makullin fitina saki hannuna. Ya matsa shi da kuma Abu Dharr ka san shi kuma mutum ne mai fuskantar mutane ya faɗa musu abin da yake zuciyarsa. Asdaqa abin lahjatan min Abi Dharr. Nabi ya yabe shi da sidqul lahja, shine mai maganar gaskiya, bai san wani kwane-kwane ba.
Da ya kama shi ya matsa masa, sai ce: "Arsil yadi ya quflal fitna, ya ma kullum fitina, saki saki hannuna." Fa qala Umar, sai ya ce: "Wa ma quflal fitna, menene kuma kullum fitina?" Sai ya ce da shi: "Ji'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, zata yaumin, wata rana, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisun, Annabi na zaune, wa qad ijtama alaihi an-nas, mutane sun taru a gabansa. Fajalastu fi akhirihim, na zauna a can ƙarshe. Sai ya zo bayan taruwar jama'a, sai ya samu wuri ƙarshe, sai ya zauna. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ce: "La tusibukum fitna, la tusibukum fitna ma dama hadha fikum." Fitina ba za ta same ku matuƙar wani yana cikin ku. Ya nuna Sayyidina Umar, ya ce matuƙar wannan yana cikin ku, musiba ba za ta same shi ba. Tabarani yake cewa lam yarwi a afwan, yadda hadisin yake, ji'ta Rasulullahi, yana gaya Abu Zar cewa wata rana ka zo, Abu Zar yana gaya Umar cewa wata rana ka zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune tare da mutane, ka zauna can ƙarshe. Sai Annabi yake cewa mutane, fitina ba za ta sami ku matuƙar wannan yana cikin ku. Ya nuna Umar. Shi Umar yana nesa bai ji maganar ba, shi Abu Zar yana kusa, shi ya ji maganar. Yake cewa wannan yana cikin ku, to fitina ba za ta same ku ba. Wannan isnadin sa hasan ne min ajli al-Mu'alla Ibn Ziyad, saduq ne qalilul hadith. Ibn Hajar yana cewa rawahu at-Tabarani bi isnad rijaluhu thiqat. Saboda wannan yana nuna cewa Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu shi kansa ya ji wani abin da yake nuna cewa Sayyidina Umar zai zanto sanadiyar kariya ga al'umma, ba ra'ayi ba ne. Ibn Battal ya ce wa inna ma alima Umar annahu al-bab li'anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam kana ala Hira huwa wa Abu Bakar wa Umar wa Uthman farajafa bihim. Ibn Battal ya kawo magana da muka ambata dazu cewa inna ma alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidan, ko kuma lokacin da Huzaifa yake cewa da shi, lokacin da yake cewa bal yuksaru al-bab, za a karya ƙofar. Al-Hafiz Ibn Hajar ya ce wallazi yazhar anna Umar alima al-bab bin nas. Umar ya gane shine ƙofar da nassi, ba wai da hasashe ba. Kama qaddamtu an Usman ibn Maz'un wa Abi Dharr, fala'alla Huzaifa hadara zalika. Kamar yadda hadisin, akwai hadisin Usman ibn Maz'un amma bai tabbata ba, yasa ban kawo shi ba. Akwai hadisin Abu Dharr, shi ne ya tabbata. Kaga Abu Dharr ya ji, kuma tana yiwa shi ma Sayyidina Umar din a lokacin ya ji. Kuma ya gabata kitabu Bad'il Khalq, kafin mu zo nan akwai kitabu Bad'il Khalq da muka karanta a baya. Ya gabata cewa Umar ya ji hudubar Annabi sallallahu alaihi wasallam yuhaddithu an bad'il khalq hatta dakhala ahlul janna. Ya zauna ya ji shi yana ba da labarin abubuwan da za su yi wakana a cikin al'ummarsa har zuwa shigar ɗan aljanna aljanna. Shine hadisin da Imam Bukhari ya ruwaito daga Tariq ibn Shihab yake cewa sami'tu Umar radiyallahu anhu yaqulu qama an-nasu qama fina an-nabiy sallallahu alaihi wasallam maqaman. Annabi ya taɓa tsayawa gaban mu, fa akhbarana an bad'il khalqi, ya ba mu labarin yadda aka fara halitta, hatta dakhala ahlul jannati manazilahum wa ahlun nari manazilahum. Ya dinga ba mu labari ɗaya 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 har lokacin da 'yan aljanna suka shiga aljanna, 'yan wuta suka tafi wuta. Allah ka kiyashe mu. Hafiza zalika man hafizahu wa nasiyahu man nasiyahu. Wanda ya kiyaye ya kiyaye, wanda ya manta ya manta. Kuma shi kansa Huzaifa ai akwai inda yake cewa ana a'lamu an-nasi bi kulli fitnatin hiya ka'inatun fi ma baini wa baina sa'a. Nafi kowa sanin fitinar da za ta kasance tsakanina da tashi alkiyama. A ciki yana cewa annahu sami'a dhalika ma'ahu min annabi sallallahu alaihi wasallam jama'atun matu qablahu. Ba kuma shi kadai ya ji ba, akwai wasu tare da shi cikin sahabbai da suka ji amma sun riga shi mutuwa. Saboda haka shi yayi saura a yanzu yake ba da labarin. Hadisin yana cikin Sahih Bukhari, Sahih Muslim da Musnad Imam Ahmad, hadisin Abi Idris al-Khawlani, Huzaifa ibn al-Yaman Yake cewa wallahi inni la a'lamu an-nasa bi kulli fitna da a'lamu an-nasa bi kulli fitnatin hiya ka'ina. Na fi kowa sanin fitinar da za ta zo nan gaba. Fi ma baini wa baina sa'a, tsakanina da tashin alkiyama. Wa ma bi illa an yakuna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama asarra ilayya fi dhalika shay'an wa lam yuhaddithu ghairi. Ba kuma wani abu ne da annabi ya faɗa tsakanina da shi ni kadai, mu kadai ba, bai gaya wa kowa ba, a'a. Walakin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala wa huwa yuhaddithu majlisan ana fihi an alfitna. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ba da labarin a cikin wani majalisi wanda ni ina zaune cikin wannan majalisin, yayi magana akan fitintunu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wa huwa ya'uddu alfitna, ya faɗi fitintunu a ciki, yake cewa minhunna thalathun la yakadna yadharna shay'an. Daga cikin fitintunun akwai guda uku wanda ba za su ƙyale komai ba, za su gama da komai. Wa minhunna fitanun kariyahi sayfi, wasu fitintunun kuma kamar iskar lokacin zafi, lokacin bazara. Minha sigar wa minha kibar, wata iskar da ƙarfi, wata iskar ba ƙarfi. Huzaifa yake cewa fa zahaba ulaika ar-rahq kulluhum ghairi. Waɗannan jama'ar da annabi ya zauna yayi maganar a gaban su duk sun ƙare, yanzu sai ni na rage. Imam al-Bukhari har ila yau ya fitar da hadisi inda yake cewa Huzaifa yake cewa laqad khatabana an-nabi sallallahu alaihi wasallam khutbatan, nabi yayi mana wata huɗuba, ma taraka fiha shay'an ila qiyam as-sa'ati illa dhakarahu. Babu abin da ya bari har zuwa tashin alkiyama sai da ya faɗe shi. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. In kuntu la ara shay'a wa qad nasitu fa a'rifu ma ya'rifu ar-rajulu idha ghaba anhu fara'ahu fa'arafahu. Wani lokaci sai abu ya faru kawai sai in tuno wannan maganar da annabi yayi, kamar mutum ne da kasan shi sai ya tafi, kuka rabu tsawon lokaci, kana ganin shi sai ka ce kai wani, aiko na san ka, aiko mun taɓa haɗuwa, kai ko ba kai ne wani ba, a lokacin sai ya dawo maka a ƙwaƙwalwa. To haka nake yi yanzu, wasu abubuwan da suke faruwa, in ji Huzaifa, sai sun faru kawai sai in tuno sanda annabi yake ba mu labarin su. To a nan maganar Huzaifa da yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masu komai da zai kasance har zuwa tashin alkiyama, an sani cewa annabi sallallahu alaihi wasallam kana yurattilu kalamahu wa yufassiru, yana yin magana sadaki daki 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 ɗaya ɗaya, har ma aka cewa idan wanda zai ke son ƙirga maganganun annabi ba zai iya lissafa su. Saboda haka ba zai yiwu ba a rana ɗaya ko a sati ɗaya ko a shekara ɗaya ya iya gaya musu duk abin da zai kasance daga lokacin sa zuwa tashi alkiyama, har zuwa shigar 'yan aljanna aljanna, 'yan wuta wuta, ya gaya musu su daki daki ɗaya ɗaya bayan ɗaya. Saboda haka malamai suke cewa abin da ake nufi umumat ake nufi. Ya yi musu ishara zuwa ga ru'usul fitan, manya-manyan fitintunin da za su kasance ɗaya bayan ɗaya har zuwa na ƙarshe, amma ba wai kowane wato kowane ɓangare sai ya faɗe shi ba, kowane abu sai ya faɗe shi dalla dalla ba, ba wannan yake nufi ba, dan wannan shekaru ma ba za su isa ba, kamar yadda Zahabi ya yi ishara a Siyar A'lam an-Nubala, mujalladi na 2, shafi na 377. Haka nan Abul Abbas al-Qurtubi a cikin Al-Mihan, al-Mufhim, shi ma ya ambata, mujalladin sa na 7, shafi na 221. To gashi ga lokaci, duk da dai mun zo ƙarshe. Saboda haka wannan shine a fitinar da Sayyidina Huzaifa ibn al-Yaman ya ishara zuwa gare ta, zuwa ga Sayyidina Umar, kuma haka ya kasance daga lokacin da aka kashe Sayyidina Umar al'umma bata ƙara zama lafiya ba. Rikintutu aka yi ta yi. Sayyidina Usman ya yi shekara 12 yana khalifa, shekara 6 ya yi su cikin kwanciyar hankali, amma shida na ƙarshe duk cikin fitintunu aka yi. Aka zo shekara 4 ta Sayyidina Ali, duk a cikin fitintunu da yaƙe-yaƙe tsakanin musulmi da musulmi, ba wai tsakanin musulmi da kafirai ba. Shi yasa al-futuhat a lokacin Sayyidina Ali duk suka dakata. Da yawancin ƙasashe da aka kai musulunci sun faru ne a zamanin Sayyidina Abubakar da Umar, musamman a zamanin shekaru 10 ɗin da na Sayyidina Umar, lokacin aka karya daular Farisa, aka kwato garuruwa da yawa da suke ƙarƙashin daular Rumawa a zamanin Sayyidina Umar. Sannan lokacin Sayyidina Usman ma aka samu ci gaba da shigar da musulunci har ya tsallaka yankin Turai, ya tsallaka yankin Rumawan kansu, musulunci ya shiga. Sannan kuma bayan Sayyidina Ali ya karɓa, rigingimun cikin gida kuma suka dakatar da komai, aka dawo kashe juna har tsawon shekara 4, sai lokacin da Sayyidina Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib ya ga cewa lokaci yayi, Da za a kawo ƙarshen wannan, kuma sannan annabcin Annabi ya ƙara tabbata na gaskiyar maganarsa da yake cewa da ya ga Hassan ya ce wannan sayyid ne, kuma Ubangiji zai yi sulhu a sanadinsa tsakanin wasu musulmi da suke faɗa. To kuwa haka ne, ya sauka ya bar wa Sayyidina Muawiya ci gaba da jan ragaman al'umma, wanda ya shekara 20 a matsayin amirul mu'minin, khalifa na musulmi baki ɗaya, kuma aka ci gaba da yaɗa addinin musulunci a ƙasashe daban-daban. Waɗannan fitinu suka yi sauƙi, duk da dai ba wai sun ƙare ba ne, sun ci gaba. Fitinar Khawarij, Ibn al-Ash'ath, waye waye waye, an yi ta samun fitintunu suna fita don kuma ba.